Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni. Ji na yi tamkar ruga da gudu in yi masa oyoyo. Sai kuma zantukan Amma suka faɗo mani. Da sauri na ɗauke kaina da barin kallonsa. Na kuma ci gaba da yunƙurin tsallaka 'yar kwatar da take ƙofar gidanmu, nufi na wai ban gan shi ba. Shi kuma ya ƙaraso dab da ni, sai na ji ya ce mai, da sauri na ɗago na kalle shi. A ranar ya soma kirana da wannan sunan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Na ja hijabi rufe fuskata wani nuna jin kunya kamar yadda Amma ta bani shawara. Na kalle shi ta cikin hijabin, ni yake kallo yana murmushi, ya iso dab da ni. Ina za ki je haka? Na ce masa kitso zan je. Ina yini? Na gaishe da shi, ya amsa mini lafiya, my aunty Maryam. Ya ce da ni, kunya ta kike ji yau ba zan kalli fuskar ki ba? Na sake jan fuskata na lulluɓe da hijabi. Ya ce min, mama tana nan? Na ce masa tana nan, za ka shiga ne? Ya gyara tsayuwa tare da tambayar ta, kin faɗa mata ne muna soyayya? Na ɗaga masa kai alamin eh, ya ce haba, to me ta ce? Na juya masa baya tare da faɗin kai ma ka san ba za ta ƙi ba. Sai dai ta ce babu yadda za a yi ya zama baka da kowa, kuma yadda ta maganar ni ma na fahimci haka ne. Ya dube ni tare da faɗin to ni ma fahimtar da ni, na ce masa ko da shaƙiƙanka sun mutu to na san za a sami dangi na uwa ko na uba. Shirin da na ji shine ya sa ni na saurin waiwaiwa ko tafiya yi ya bar ni a gurin. Na yi arba da fuskarsa ta yi mugun canzawa, ta shiga cikin wani yanayi mummuna, yanayin da ba zan iya ba da misalinsa ba. Ba zan iya fassara yanayin da na tsinci fuskarsa a ciki ba, amma dai tabbas na san yanayin damuwa ne. Na kalle shi tare da tambayarsa, na ɓata maka rai da maganganuna ko? Shi ma ɗaga ido ya yi dube ni, idanuwansa sun yi mugun canza launi. Ya ce da ni ba kalamanki ba ne, za ki yarda idan ni na ce miki ba ni da su? Na kafa masa idanu ina kallonsa domin san ban yarda ba, sai dai ba zan iya furta masa cewa ban yarda da abin da ya faɗa ba. Daidai lokacin da na zura masa ido nake kallonsa, shi ma ya dubi ƙwayar cikin idona tare da faɗin, dama na san ba za ki yarda ba. Na dube shi, mamaki na ya za a yi su mutu su duka. Ya ce da ni, zan zo an jima in gaya miki yadda aka yi na rasa su su duka. Na ce da shi zan fi samun natsuwa idan ka gaya mani a yanzu. Ina buƙatar ka cire ni daga cikin zulumin da nake ciki. Ya ce da ni mu koma cikin sauran gidanmu. Muka shiga cikin soro, dukkaninmu muka jingina da bango. Mun jingina da bango ne duk muna kallon junanmu. Ya sunkuyar da kansa ƙasa sannan ya ɗago ya ce da ni, Maryam, na san za ki amince da duk abin da zan gaya miki. Na ce masa insha Allahu. Ina sauraron ka in ji abin da za ka gaya mani. Ya numfasa sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ci gaba da magana. Mahaifina soja ne, ɗan asalin garin nan ne. A wajen yawansa na aikin soja ya haɗu da mahaifiyata a ƙasar Inyamurai. Sun haɗu ne a can cikin jihar Imo.
Bayan sun ƙulla soyayyarsu a ɓoye, daga bisani sai ta kashe gurin mahaifinta. Amma iyayenta ba su amince da shi ba, kasancewar ba addinin su ɗaya ba bare yare. A yanda mahaifiyata ta bani labari, ta ce mahaifina ya hure mata kunne akan cewa ta bi shi su gudu. Idan ya so daga baya zai zo ya roƙi iyayenta. Ita kuma santsan so ya sa ta biyo shi, ya zo da ita garin Kaduna ya musuluntar da ita. Bayan ta musulunta aka ɗaura musu aure. Nan suka ci gaba da zamansu a garin Kaduna. Sun jima tare da mahaifina, sun kai kusan kimanin shekara 3. Ta yi ta yi da shi akan su je ta roƙi mahaifanta, ya ce mata ta yi haƙuri har sai sun haihu tukunna. Sai dai matsalar guda ɗaya ita ce, a lokacin da suke nan, mahaifina danginsa ba sa son mahaifiyata. Dangin mahaifina da suke nan Zaria kwata-kwata ba sa ƙaunar mahaifiyata, sun tsane ta, ba sa son ganin ta ko da kaɗan, duk kuwa da cewa ta musulunta. Ko da sha'ani suke yi idan ta je kwata-kwata ba sa yi mata wani kallon arziki, sai tsana sai kuma tsangwama, musamman ma wata ƙanwarsa da kuma mahaifiyarsa, sannan kuma sun matsa masa kan cewa sai ya auri Bahaushiya. A cewar su ma ba sa fatan mahaifina ya haihu da mahaifiyata. Ana cikin haka ne sai Allah ya kawo cikina, mahaifiyata kuma ta haife ni lafiya. Mamana ta bani labari, ranar da aka yi sunana babu wanda ya zo daga dangin mahaifina. Haka aka yi sunana sai maƙwabta. Wata rana mahaifiyata tana zaune sai ga mahaifina ya shigo ya ce mata, wai ta shirya za ta koma Zaria da zama. Ta ce masa sam ba ta yarda ba, ba za ta koma Zaria da zama ba. Abin ya kawo masu rikici tsakaninsu har mahaifina ya yi mata duka. Ita kuwa mahaifiyata ganin haka sai ta fara zargin ko alhakin iyayenta ne. Wannan ne ya sa sai ta tafi garinsu don ta ba ma iyayenta haƙuri. Ta tafi ne a lokacin tana ɗauke da goyona. Ta sha matsananciyar wahala sosai kafin ma ta je garinsu sakamakon rashin wadataccen kuɗi a hannunta. Sannan kuma daɗin daɗawa ba ta san hanya ba. Lokacin da ta je ta samu mahaifiyarta ta mutu, mahaifinta kuma ya ce sam ba zai amshe ta ba. Sai da mutanen garin suka taru har da sarkin garin aka sa baki, aka yi ta bashi haƙuri. Sannan daga bisani mahaifinta ya ce ya yarda, amma sai dai ta je ta mayar da ni gurin ubana, sannan ta dawo. Dukkanin mutanen ƙauyen suka yarda da hukuncin da mahaifin nata yanke, don haka a nan suka goyi da bayansa kan cewa ta zo ta mayar da ni. Don haka mahaifiyata ta dawo ne ba don ta koma ba, ta yarda ta rabu da su saboda ɗanta da kuma addininta. Ba don komai ba sai don idan har tana can ba za ta yi addinin Musulunci ba. A lokacin da mahaifiyata ta dawo sai ta tarar da mahaifina ya auri ‘yar uwarsa, ya sa ta a cikin ɗakinta. Mahaifina ya tambaye ta ta zo amsar takardarta ne ko ta zo ta zauna ne. Mahaifin nawa ya ba ta zaɓi cewa idan har zama ta zo to sai dai ta koma gidan su mahaifina na gado a Zaria. Haka mahaifiyata ta haƙura ta dawo gidan nasu na gado. Mahaifina yana zuwa gurinta duk bayan sati 2. Wani lokaci kuma yakan kai har sati 3, wasu lokutan ma yakan kai har wata 1. Sai dai mahaifiyata a zaman da take yi sam babu daɗi tsakanin 'yan uwansa da kuma mahaifiyarsa da ma shi kansa. Musamman ma wata ƙanwar mahaifinmu mai suna Binta ta takura wa mahaifiyata sosai. Bazawara ce ita tana zaune a gida. Kullum Binta sai ta ɗaga labulen mahaifiyata ta ƙarewa mahaifiyata zagi ta tas. Mahaifiyata sam ba ta kula ta, kasancewar ma a wannan lokacin Hausar ba sosai take jinta ba. Ita dai wannan ƙanwar mahaifin nawa idan har za ta kira mahaifiyata ba za ta kira ta da sunanta na Musulunci da ta sa ba, wato Fatima, sai dai ta kira ta da suna Ngozi.
Da dai wannan mata ta ga mahaifiyata ba ta kula ta, sai ta canza salo, sai ta koma dukana. A lokacin ina ƙarami, idan na fito waje ina koyan tafiya. Nan ne fa mahaifiyata ta ce za ta ɗauki komai, amma ba za ta ɗauki dukan da ake yi min ba. Mahaifiyata ta ci alwashin ba za ta taɓa bari a yi zalunci a gabanta ba. Ta ci alwashin za ta ɗauki komai amma banda cin zalina. To duk ranar da ka ji ana sa'insa a cikin wannan gida akan maganar dukana ne. Gashi kuma in ana rigima sai su tara yaran gidan su riƙa kwaikwayon maganarta, suna yi mata ihu, suna mata dariya. Idan kuma mahaifina ya zo sai su gaya masa ƙarya da gaskiya, shi ma yi mata nasa rashin mutuncin ba kaɗan ba. Haka mahaifiyata ta ta faman haƙuri har zuwa lokacin da na kai kimanin shekara 5. Mahaifiyata ta yi mahaifina ya sa ni a makaranta, amma sam ya ƙi yarda ya sa ni. Amma kuma ya saka ɗansa ɗan shekara 3 wanda ɗaya matar ta haifar masa. Wannan dalilin ne sa mahaifiyata ta tunanin kama sana'a, amma ba ta san me za ta siyar ba. Gashi mahaifiyar tawa ba ta da abokin shawara. Mahaifiyata ta haɗa abin da yake hannunta, ta je ta siyo omo, amma kuma babu mai siye, sai dai ta kasa ta sa a tire ta fita waje. Nan fa maman babanmu ta ce san ba ta yarda ba, ganin cewa har ta ɗan fara samun wani abu, domin kuwa har ta sa ni a makarantar firamare a wannan lokaci. Ai kuwa mahaifina yana dawowa suka kwashe ƙarya da gaskiya suka gaya masa. Mahaifina ya zazzage ta har yana cewa, ai nan ba garinsu ba ne. Tare da yi mata zafafan maganganu har ma da gori. A cikin maganganun da mahaifina ya gaya wa mahaifiyata, inda yake ce mata nan ba garinsu ba ne, marasa alƙibla kawai. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.